A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a sakamakon an ji mu shiru kwana 2 a abin da ya faru gare mu, to insha Allahu mun gode ga Allah kuma mun gode zuwa ga 'yan uwa, muna ƙara godiya da addu'o'i da suka taya mu da shi. To insha Allahu ta'ala a yau ne za mu ci gaba da karatunmu da izinin Allah. Kamar yadda muka ma 'yan uwa alƙawali, za mu kawo musu bayanai na sarakunan aljanu wanda yake a cikin littafin Gotiya, The Key Lisa of Solomon kenan, wanda wannan marubucin ya ɗaure wa'innan sarakunan aljanu a cikin wa'innan talasamai kenan, wanda dukkanin wanda yake so ya amfani da su to zai iya amfani da su da izinin Allah. Sannan kuma a wannan bayani za mu yi shi kamar yadda muka saba yi. Sannan kuma insha Allahu ga wanda yake buƙatan wannan littafi PDF nashi zai iya mana magana. Idan ya mana magana za mu gaya mashi kuɗin wannan littafi, to sai ya tura a tura mai shi wannan littafi. Wanda kuma yake son amfani da sirri to zai mana magana, mu gaya mai a yadda sharuɗan aikin yake, sai mu bashi insha Allahu. Sannan kuma insha Allahu wannan ya fara daga sarki na farko har zuwa a inda karatunmu ya tsaya, domin sarakunan na da yawa da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka a wannan channel mai albarka, ka danna mana alaman subscribing. Idan ka danna mana alaman subscribing, sai ka danna alaman liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan ka danna alaman sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Eh lallai insha Allahu. To saboda haka wannan littafi bayanin shi da Turanci ne, ga wanda yake yayi karatun boko to kaga yana iya amfani da shi cikin sauƙi da izinin Allah. To Bel sarki na farko. Wannan sarki daga gabas, Bel shine ruhi na farko a jerin sarakunan ruhohi na aljanu kenan da ake kira a infernal spirit. Ana ganin wannan sarki a matsayin wani sarki mai girma wanda ke mulki a gabas. Yana da ikon jujjuyawa zuwa siffofi daban-daban idan aka kira shi. Wani lokaci zai bayyana kamar mage, wani lokaci kuma kamar kyanwa, cat kenan. Wani lokaci kuma kamar jemage, wasu lokutan kuma yana iya bayyana da dukkan wa'innan siffofi a lokaci guda. Bel yana da ƙarfi magana cikin tsawatar da ruhohi da kuma iko mai ban tsoro. Ma'ana idan kana ko runduna nawa ne na aljanu, idan ka yi amfani da shi to za ka samu dukkanin abin da kake so. Waton shi ne sarki ne mai ƙarfi sosai, kuma ana jin tsoronsa. Duk wanda yake kiran Bel dole ne ya nuna tawali'u. Waton idan ka kira shi dole ka nuna mashi tawali'u da mutunci, ka mutunta shi. In ba haka ba Bel ba zai yi maka biyayya ba ko girmamawa. Lallai insha Allahu. Wannan sarki yana mulki a kan runduna, yana mulkar runduna 66 na ruhohi masu iko a duniya. A ɓoye, a duniyar ɓoye kenan, ana ɗaukar sa Matsayi, mai matsayi, ɗaya daga cikin ruhohi mafiya daraja kuma mafiya jan hankali a tarihin al'adu da bincike game da ruhohi. Idan kana son ƙarin bayani akan game da wannan ire-iren halittu daga na ɗaya da muka fara ko zuwa na biyu zuwa dai na ƙarshe, ko kana son ka yi amfani da su, ka tabbatar ka biyo mu a wannan channel namu a cikin wa'innan darussa. Ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To insha Allahu kun ji bayanin wannan shi Biyal kenan, sarki na farko, wanda yake da ƙarfin iko da ƙarfin runduna. Idan kana buƙatan amfani da shi, to kana iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, sai mu yi maka bayani yadda za aikin zai kasance. Idan kuma kana buƙatan wannan littafi, ka karanta shi ka samu sarki daga na farko har zuwa na ƙarshe, to kana iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, sai mu yi maka bayani yadda kuɗin littafin yake, sai mu tura maka. Lallai insha Allahu sai ka je ka duba da kanka kenan. Lallai insha Allahu. To da yake shi wannan littafi na Turanci ne. Wannan littafi na Turanci ne, to ga waɗanda suka yi boko to suna iya karanta shi lallai insha Allahu ta'ala. To saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.